من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah ya sanya haɗuwar mu albarka. Shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba.
Amin.
Ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai.
Amin ya Allah.
Haɗuwar mu da gamu Allah ka sanya mata albarka.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah ya masa kube da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf, mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 61 da 60 daidai da izinin Allah Ta'ala. A yau muna 5 ga watan mene? Zulƙida. Idan hajji ya kusa, Allah ka sauwaƙa mana. 5 ga watan Zulƙida 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, 2025. Muna zama na 181 a wannan sura, zama na 10. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 61. Allah ya ce:
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu kissa Annabi Nuhu alaihi salam, yadda ya yi gwagwarmaya da da'awa da jama'arsa, bayan ya kira al'umma ta zuwa kaɗaita Allah da bauta, su aje bautar wani Allah. Suka jefa ma Annabi Nuhu alaihi salam cewa suna ganin kila baya da hankali. Shi ne Annabi Nuhu alaihi salam yake raddi ga maganganu suka faɗi a kai nai, da kare kai ne, aiki ne mai hauka bi irin wannan. Allah yake cewa Annabi Nuhu ya ce, ƙala ya qaumi, ya ku ƴan uwana, laysa bi dalala, ba wata ɓata ko hauka a kaina, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai nake manzo nake daga ubangijin talikai, Allah wanda ya halice ni ya halice ku, shi ya aiko ni da in kiraye ku zuwa ga bautar Allah. Faradda Nuhu alaihi salam raddan latifan. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi raddi ga mutane, raddi ta tausa. Faraqaqa lahum, ya tausaya gare su, ya gwada musu har yau su suna na ƴan uwa ne na dangantaka. La'allahum yanqaduna, don su dawo lahu, su miƙa wuya zuwa ga abin da yake su akai ne. Fa qala, ya ce, ya qaumi, ya ku ƴan uwana. Kaga har yau Annabi Nuhu alaihi salam yana jaddada musu har yau ana tare, su sani ɗan uwansu na fa bai ɗauko mugun abu ya kawo musu. Yace laysa bi dalala, ban tare da ɓata. Lastu dalla, ni ba ɓatacce nake ba, fi mas'alatin min masailika, ko wace irin matsala, bi wajhin min alwujuh, ta kowace irin huska ban tare da wata ɓata.
Wa inna ma ana hadi muhtadin, ni shirye nake mai shiryarwa. Bal hidayatuhu alaihi salatu wassalam, shiryar Annabi Nuhu alaihi salam, min jinsi hidayati ikhwanihi, nau'i ne daga cikin shiryarwar da Allah ya ba sauran manzannin Allah, ulul azmi min al-mursalin, manya manyan manzannin Allah. A'la anwa'il hidayati wa akmalaha, shiryar da Allah ya ba annabawan Allah ita ce mafi ɗaukakar shari'a kuma ce kammala shari'a, wa atammuha, mafi cikarta, wa hiya hidayatul risalatu tamma alkamila, ita ce shari'a ta saƙon Allah cikakke kammalalle, ba shari'ar wani ba. Wali hadha qala, don haka ake cewa walakin rasulun ni, walakin ni rasulun, kusani ni manzon Allah nake, min rabbil alamin, daga ubangijin talakai. Allah ya aiko ni da wannan sako don in kiraye ku zuwa ga bautar Allah. Ay rabbi wa rabbukum, ubangijin da ya yi ne ya samar da kowa, wa rabbul jami'ul khalqi, ubangijin dukkan talikai, bi anwa'i tarbiyya, wanda shi kula dukkan tarbiyyar bayu, allazi min anwa'i tarbiyyatihi, daga cikin mafi girman tarbiyyar Allah, an arsala ila ibadihi rusulan, Allah ya aiko manzanni zuwa ga bayu. Ba wata tarbiyya, ba wani alkhairi da Allah ke nuhi ga bayu kamar Allah ya aiko muku manzo. Babu ga mankatar da dacewa kamar Allah ya wa bawa arzikin karɓa kiran annabawan Allah, ya yadda, ya miƙa wuya, ya yi aiki da abin suke kira a kai ne. Dukkan nagari to ya bi manzon Allah ne. Duk ɓatacce wanda ya sa a manzon Allah ne. Duk yadda mutum yake lusu-lusu a cikin gaci, ai bawan Allah ne. Lusu-lusu kama ɗan huda ɗaya na in dai bai bi manzon Allah. Biyar manzon Allah ita ce shirya. Duk yadda kuma mutum yake da hirgita, in dai ya bi manzon Allah to yana kan shirya, kuma shi adda tarbiyya ta gari. Inda yake ɗabi'u mummuna suna da mummuna na waɗanda ya ara, amma kuma ba addini koya mai shi ba. Ta'amurhum bil a'malis salihah, ita tarbiyyar annabawan Allah tana umarnin bayu ne zuwa ga ayyuka kyawawa, wal akhlaqil fadila, da ɗabi'u kyawawa mafifita, wal aqaidul hasana, da aqida ta ƙwarai, wa tanahum an adlabiha, tana hana mutane ga kishiyar dukkan abin da ba wannan ba. Yadda ta umarce ka da kyawawan hal ɗabi'u ayyuka, haka ta hane ka daga munan ayyuka. Yadda ta umarce ka da ɗabi'u mafifita, haka ta hane ka da ɗabi'u mummuna. Yadda ta baka aƙida ta ƙwarai, haka ta hana ka da dukkan aƙida mummuna. Allah ta'ala ka ba mu ikon riƙewa. Wali hadha qala, don haka Annabi Nuhu ya ce musu:
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da gaya masa aikin da Allah ya bashi, ida sako zuwa ga bayan Allah. Kuma wannan saƙon yana tsaye ga ida saƙon da Allah ya bashi ya gaya ma bayan Allah. Ya ce uballighukum risalata rabbi, abinda a aiki na, aikin da aka ɗora min dare da rana, in isan ma bayan Allah saƙon Ubangiji da ya bani, wa ansahu lakum, kuma in yi muku kyakkyawan nasiha, in gaya muku ayyuka mara kyawu da kuke ba na ƙwarai ba, in ɗora ku ga ayyuka na ƙwarai. Ai wazifati, aiki na na dindindin, babban aikin da Allah ya ba annabawan Allah, tabligukum, ida saƙon Allah zuwa ga bayi. Yasa ba wani matsayi, ba wani ɗaukaka, ba wata daraja da ta kai ta annabawan Allah, kuma babu wata wazifa da aiki da ɗan adam ka samun falala duniya da lahira kamar Allah ya baka kira ga bayan Allah zuwa ga addini. Karantar da bayan Allah addini ya fi kowane aiki matsayi da daraja a wajen Allah. Shi a aikin annabawan Allah, don hina shi Allah da ya fi son annabawa sai ya zaɓi waɗannan aiki ya ba annabawa wannan aiki. Muku a yanzu duk wanda ya ga an aje wurin wa'azi da karantarwa, in yana lalaba ya kai zai kama tsiri kamar maciji, saboda bai ga kuɗi na shigowa ba. Allah ka sauƙa mana. Don haka aikin da Allah ya ɗora min in isar shine in saƙon, shi na ce wazifati tabligukum, abinda aiki na ba dare ba yini, ida saƙon Allah zuwa gare ku, bi bayanin tauhidihi, da baya muku menene Allah ka son a ɗayanta da shi da bauta, Wa awamirihi, da biyar umarnin Allah, wa nawahi, da nisantar hanin Allah, ala wajhin nasihati lakum, bisa ga yin nasiha akan ku, wa shafaqati alaikum, da tausayawa gare ku, kada in bar ku ku aikata abin da za ku kunyata lahira. Wa a'lamu min Allah, ya ku bayan Allah, ku da ku bi Allah, na san a wajen Allah ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Ku yi imani, ku zo ku kaɗe ta Allah. Idan kun je kiyama babu shiri, wallahi na san tanadin da Allah ya yi wanda ba ku sani ba ga wanda bai imani ba, kamar yadda na san tanadin da Allah yawa mai imani wanda ba ku san shi ba. Fallazi ya ta'ayyanu, abin da ya ayyana ku yi min da'a, wanta qadu, ku jayo, li amri, ga umarnina, in kuntum ta'lamun, kuna sani. Allah ka sa mu cikin masu ganewa. Allah ya ce:
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzannin Allah da Allah ya aiko a duniya a matsayin aikakke bayan Annabi Adamu alaihi salam. Shi Annabi Adamu da annabci ne zo duniya, amma aiko mutum annabi ya kira mutane zuwa ga annabi, mutane ga tauhidi, shine farko. Don haka san komai an ka ce kai ka fara, akwai rigima gare ka. Da haka suka ga mamaki, wai shi ko Nuhu annabi na? Suna mamakin a ce wai an aihi mutum cikinsu, ya tahe cikinsu, wai kuma shi annabi ne. Shi ne Annabi Nuhu yake kare musu tambaya, ya ce: awa ajibtum, yanzu mamaki kuke? Ai ba abin mamaki, an ja'akum zikrun min rabbikum, cewa wa'azi da gargaɗi ya zo daga Ubangiji. Allah ya ce a gaya muku abubuta waninsa, kuma Allah ya aika mutum ala rajulin minkum, mutum cikin ku. Hikimar Allah ta'ala, yana aika mutane ne cikin mutane, ya zaɓi wani ba shi manzanci, wanda Allah ya san ya ba shi tsaro da kariya tun ƙurciya bai yi asha ba, sai Allah ka ba shi manzanci. Idan ya ambaci manzo ne, sai ku ƙara kallon tun ƙurciya ce menene ya yi, ya yi rayuwar banza ko rayuwar ƙwarai yake. Annabawan Allah duk tsararru na tun ƙurce su ba wanda ya abin asha.
Na'am.
Wanda ya wani abin kunya ɗauki a wai zai da gudun hijira ta ya abin da zai dawo, wai yanzu dan Allah ne. A annabawan Allah tun azal kararru ne daga Allah. Allah ya kare ƙurce su.
Na'am.
Ya yi musu tarbiyya, dukkan tsaron da zai sa a ce inda ba su da shiya. Saɓanin dukkan wani malamin duniya da ka gani, in Allah ya so ka ya tashe ka da kyakkyawan halaye tun ƙurciya, in Allah ya so ka ya barka, wani sai ka yi dambe ka ƙare, sai ka dawo makaranta a ce maka ai mallam wani tsohon ɗan dambe na. Suna nan da yawa. Yanzu ko nan akwai wanda tsohon ɗan kokowa na hawa kana daga ɗan ba'u, amma yana nan cikin Sakkwato manyan malamai na.
Talashi. Ya gida. Hassan.
To ɗan tauna ai baka san shi ba.
Ya gida ƙoƙari.
Allah ka sauka mana.
Ina kare wuce da shi. Ina kare wuce da shi.
Allah ka shirya da mu. Don haka Allah yana azaban annabawa na da gare shi. Allah ce wannan kuke mamaki an ba ku mutum cikin ku yi muku gargaɗi, liyunzirakum, da ya ga muku gargaɗi, wal tattaqu, dan ku kiyaye kanku ga azabar Allah, wa la'allakum turhamun. Yana yiwa Allah ya tabbata in kun bi annabawan Allah, Allah zai muku rahama. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka Allah yana son bayinsa da shari'a. Allah yake cewa a ta harshen Annabi Nuhu alaihi salam, awa ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum, mamakin ku mai gargaɗi ya zo muku daga cikin ku, ala rajulin minkum, mutunan ku, kaifa ta'jibuna min halati, me yake mamaki ga wannan hali? La yanbaghi al-ajab minha, ba ma abun mamaki ba ne. Wa huwa an ja'akum tazkiru, dan gargaɗi ya zo mu'atin da wa'azi, wa nasihatun da wasiha, ala yadin rajulin minkum, ga mutum daga cikin ku. Ta'rifuna haqiqatahu, ko san haqiqan wane ne an ka baku, wa siddiqi halihi, da kuma ɗabi'unsa kyawawa, halayensa. Wa hadhihi hala min inayati llahi bikum, wannan hali na kariyar Allah da ya gare ku, ya baku mai ku gargaɗi. Allah na san ku da rahama na, In Allah bai san ka da rahama, ya barka da sharholiya.
Na'am.
Ka je ka lahira da bata kuma ka sha kashi inda Allah ba wanda ka cewa dan ba mahani. Amma Allah ya gane da kai ga shiriyar Allah, shi ma rahama ne. Shekaru da suka wuce, 40 da suka wuce a ƙasar nan, gaye in bai shan sigari, bai buɗan mata, bai shan giya, bai komi, har dai ɗan boko gana aka yi ba ƙauye na. Amma da Allah ya so mu da rahama, Allah ya tada ƙungiyar Izala, Mallam Abubakar Gumi da sauran ɗaliban da aka suka fara da wa'azi ƙare da birni, sai su ga ta fara zama ƙauyanci, giya ta koma zama ɓatata. Har yanzu ma a ce kana shan giya, ba boko ke ko kai abokancin gaba ɗai, kai a jami'a ba a ganin ka da giya, ba a kutanen giya gare ka. Har ma rukun addini ya dawo, yan boko yan ana buƙatar addini su aka cewa a su. Allah ta'ala ya samu gani. Don haka wannan alheri ne in Allah na son kai ta da kai sallah ana wa Allah da'a. A gaya ma in Allah bai son ka, kasan ɗan bokon shekara 70 da wani abu. Kisa ganin galibin su duk ɗan bokon ne shekara 70, Allah ya sauka. Galibin su tsohin ƴan giya na, tsohin ƴan caca ne, tsohin ƴan iskanci iri-iri sun yi wallahi. Kisa ko Fatiha ba su iya ba. Baka ji shugaban ƙasa kuna ina son shi ba samalla ba. Sallama ma ta buwaye shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko ba shi wasu ga amata ba. Fatiha ya ja. Duk wanda ka ga ya wuce shekara 70, kamin da'awar Izala ya fara zama cikin ƴan bokon nan, wallahi galibi ba su samu addini. Rayuwar ɗaya ce aka yi, bokon zalla ne. Amma hudowar Izala ta sa aka fara MSS, aka fara kaza, aka fara gwagwarmaya, sai matasa sai ga su riƙon addini. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Don haka wannan kyautawa ne ga Allah da kariya ga bayu da yi gare ku, wa birrihi wa ihsanihi, da kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawar ihsaninsa, allati yultaqa bi qabulin wa shukr, wanda ya kamata a karɓu, a haɗu da wannan baiwa da Allah yi da karɓa da godiya. Allah, mun gode ma ga wannan baiwa da kai mana. Allah ka ƙara mana ni'imarka. Allah ya ce wali yunzirukum wal tattaqu. Allah ya baku ne don muku gargaɗi, wal tattaqu, da ku kare kanku, wala allakum turhamu, da ku samu rahama Allah. Al yunzirukum azabun alim. Allah ya aiko manzanni ne don su yi muku gargaɗi ga azabar Allah mai daɗi. Wa taf'alu asbaban munjiya, ko aikata dalilan samun tsira, min isti'mal taqwallah, da aikata aikin tsoron Allah, zahiran wa batina, bayyane da ɓoye. Wa bidhalika tahsala alaikum, da wannan ne wannan za ku samu gare ku tansulur rahmatullahi wasi'a, rahamar Allah ya lauta ta zuba gare ku. Falam yafidu fikum, wannan bai samuwa a gare ku, wala najahan, ba ku samu haka in ba ku aikata abin da Allah ya ce ba. Sai Allah ke cewa:
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana irin lallabe da jan hankalin Annabi Nuhu alaihi salam ga jama'a tai, da gwada musu muhimmanci da ribantuwa da yadda za su yi su samu fa'idar wannan saƙon Allah da ya ba su, da bayyana musu baiwar Allah da ni'imar Allah da zaɓin Allah a kansu da ya ba su wannan saƙo. Amma da rashin arziki ya riske su, shekarar Annabi Nuhu 950 yana kiran bayu a zo a bauta ma Allah, ba cewa ya abota mai ba, amma me yi ƙarshen su? Allah ce fa kazzabuhu wallahi na jaha, ba samu tsiba ba, su ba samu rabo ba. Sai suka tada Annabi Nuhu alaihi salam, suka ce ƙarya ce, annabin Allah ba ne. Suka ce abin da aka ga ba shi ƙarya, Allah bai aiko shi ba. Fa anjaynahu, Allah ce muka tsamar da shi daga halaka. Wallazina ma'ahu, da na tare da shi masu imani, fil fulki, a cikin jirgi, ay safinatu allati amara Allah Nuhan, jirgin da ruwa da Allah ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam bi sani'iha, ya aikata ta. Wa auha ilaihi an yahmila min kulli sinfin min al hayawanat. Allah ya ba Annabi Nuhu umurni ya kwasa dukkan wani nau'i na dabbobi ya saka zawjaini ithnaini, komai ya sa mata da miji, da mutane da dabbobi da kowane aka zuba kowa cikin jirgin Annabi Nuhu. Kowane dabba an ka kaɗa namiji da mace don ka iri ya ƙare, da sauran ƙwari da kowa da kowa ya shige. Duk mai rabon tsira Allah ya tsira da shiya. Wa ahlahu, da iyalan Annabi Nuhu alaihi salam, wa man amana ma'ahu, da masu imani ta da shiya.
Fahamalahum fiha wa najahum Allah biha. Annabi Nuhu ya ɗauki jama'a cikin wannan jirgi, Allah ya tsamar da mutane daga wannan jirgin ruwa da suka shiga. Sauran mutane fa, Allah ce wa agaraqanal ladina kazzabu bi ayatina, muka halaka muka darka ke suka da ayoyin. Innahum kanu qauman amin, mutane ne sun makwace ba gaskiya, ba hausa shari'a, suna ganin rahamar Allah ba hausanta. A gaya ma Allah ya ce kai da jin wata magana kan zai karan mutum, amma rashin rabo ya saka ki sun kauce adal huda daga shari'a, absarul haqq, ba su ganin gaskiya. Wa ra'ahumullahu ala yad Nuhu min ayatil bayyinat, Allah ya gwada musu ta hannun annabi Nuhu dukkan ayoyi bayyananni wa'anda ka gamsar da su su sa su imani. Ma bihi yu'minu ulul albab, abinda Allah ya ba annabi Nuhu alaihi salam, dukkan mai lura mai hankali yana sa shi imani. Fasakhiru min, suka ma izgili gare, wastahamu bihi, suna izgili wa kafa suka harshe ba hadda watsi aka yana ganin ka gani jirgi wai ruwa wai tsatsa da mutane za a yi, za a halaka mu. Suka yi mai kazanta da wulakanci iri iri duka. A ƙarshen al'amari Allah ya gwada musu magana Nuhu ba ƙarya ta ba, suke cikin ƙarya. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce:
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake gaya mana adawa waɗanda Allah ya aiko annabi Hudu alaihi salamu zuwa kiran Allah zuwa gare su. Annabi Hudu ya zauna yankin Larabawa yana kiran bayan Allah da akwai wani yanki da Huda a Adawa, waɗanda ana ganin Adawa suna ganin wani yanki na Larabawa, domin mutanen Yaman ne. Ya kira su zuwa ga bautar Allah na wancan lokaci a wannan lokaci. Amma mutanen dukkan salo na da'awa da lura suwa annabi Hudu ya yi, su ma a ƙarshen al'amarin yadda ya ce na jiya shi ce su. Allah ce wa ila adin akhamu huda, zuwa ga adawa su ma mun aika musu ɗan uwansu Hudu. Qala, annabi Hudu ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku jama'a ta ku bauta mu Allah. Kaga da'awar annabawan Allah duk guda ne, la ilaha illallah, a bar bauta ma ko a bauta ma Allah. Malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani cancancin bauta in ba Allah ba. Wanda duk kuka riƙe abin bauta wanda ba Allah ba, kuna kuskure ne, barna da kuke. Afala tattaqun, e ba ku jin tsoron Allah ku kare kanku azaba tai. Ai wa arsalna ila hud adin, mun aika mu ad ula, adawan farko, allazina kanu fi ardi yaman, waɗanda a cikin Yaman. Akhahum, aika musu dan uwansa fi nasib ga dangantaka Hudu, annabi Hudu alaihi salam. Yad'uhum ila tauhid, ya kira zuwa ga ɗayantar da Allah da bauta. Wa yanhahum an shirki, shi hana su daga yin shirka, wa duguya na tsallake dokoki fil Allah cikin ƙasa. Fa qala lahum, annabi Nuhu yahudu yake cewa ya qaumi ibudullah, ya ku jama'a ta ku bauta mu Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da macancancin bauta in ba Allah ba. Afala tattaqun, e ba ka da kanku sakhatahu, ku kare kanku hushin Allah, wa azabahu, da azaba tai. In aqamtum ala ma antum alaihi, in kuka tsaya kan akan abin da kuke akai ne, falan tastajibu, karɓa ma kiran Allah ba, walan yin qado ku jayo kiran Allah ba, za ku hada ma hushin Allah da azaba tai. Me yasa ba ku da ku bar wannan abin da ka za ku hushin Allah? Allah ka so mu da rahama. Allah ya ce:
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Jama'a annabi Hudu alaihi salam ne kira zuwa ga Allah su bauta ma Allah shi kadai, ba su cewa a tara mai kuɗi ba, ba wani abu ya gwada musu ba, amma kalmar da suka ambata mai kalla ka gani. Balle kai yanzu wai an gaya ma ai ma magana an ka ce wani ya maka raddi ko ya kaza, ka hauka ta kakari. Allah ka sauka mana. Bautar Allah ya ce su yi, ba bauta ta ba, ba wani abinci a tara mai ba, amma suka yi mai dukkan maganganun ɓatanci.
Qala mala'ul ladina kafaru min qaumihi, manyan garin da aka kira ya mutu aka ce da kun ji ta sabuwa ta samu. Wai wani ya zo yana kiran abota ma Allah shi kaɗai, duk abin allolin muke bauta. To manyan gari suka ce ƙarshen mitin raddi ne da da'awati, suna raddin da'awar Annabi Hudu alaihi salam. Qadihina fi ra'ayihi, suna sukar ra'ayi ne, tunda suna ganin kamar zai anshi musu girma ne. Da ce inna lanaraka fi safahatan, yaron ga wawa na shi ko da maganar shi akan ashe wai bai sa abin da yake ba. Mu yanzu mu zai faɗa maka cewa wai an aiko ga Allah, aiko shi faɗa mana gaskiya. Ga san a ce maka wawa ƙaramin suka ba ko ga ba zama mai in ka ce mai wawa duka kana shi, don shi ya san ka ce mai mahaukaci. Eh, in ka ce ma zaman mai haukaci, hauka ya san tana izowa da ba ai magani ta wuce, amma wata ba ba a warke ta. Don haka in ka ce abin nan ba zamar mai wawa, akwai rigima da kai da shi. To irin wannan kalma suka dibi annabin Allah, manzon Allah, suka ce mai wai wawa ne can bakin su. Wa inna lanazunnuka, ku mu abin da muka kawai muka ganke ku ce ganin da muka yi maka min alkazibin, makarshi da mutum hake kana cikin makarata kai. Ma naraka illa safihan, ba mu ganin ka illa wawa, gairar rashidi, ba ka da shari'a. Wa yablugu ala dhannina, kuma mu iyakacin zaton mu abin da muka yi gare ka, annaka min jumlatul kadhibin, da kai cikin makarata hake. Wa qad intaqabalat alaihim alhaqiqa, suka juyar da haƙiƙan abu. Wastahkama ammahum, suka yi hukunci da abin da ransu ya kumta musu na son rai. Annabi sun san magana Annabi Nuhu mai mahawawa bai irin magana ga ta annabawa. Haisu zammu nabiyihum, ta yadda suna zaton annabinsu alaihi salam bima hum mutasifuna bihi, abin suka tada shi. Wa huwa ab'adun nas anhu, abin da suka nisanta mu Annabi Nuhu shi ya yi kowa nisa gare. Ba annabin Allah da ya kamata a jingina da ƙarya ko wuta. Wawa bai ɗauka girman annabta, ya yi ƙarfin nan. Maƙaryaci bai aba ba Allah bai ba da annabta ne ga maƙaryaci.
Na'am.
Sun san ba shi ba bauta, ba shi ba ƙarya. Fa innahum sufa'u haqqan, su ne maƙaryata na gaskiya. Wawaye alkazibuna su ne maƙaryata. Fa ayyu safa a'zamu mimman qabila haqqa, wane ne mafi zama wawa kamar mai fuskantar gaskiya da abin da ya gaskata? Gaskiya ta kaka kai ruce ido ka ce ban ƙasa ya ƙarya, gaskiya ƙarya ta. Ai haka akwai hauka. Bai radda wal inkari, kawa gaskiya mafi gaskiya kai mata raddi da inkari. Takabburan al iyad lil murshidin, don girman kai da miƙa wuya ga hanyar shiryayyu wani sa'al masu nasiha. Wani qalu qalbahu wa qalabahu bi kulli shaytanin murid, suka juyar da zukatansu, suka huskanci da dukkan wani shaidan kangarare, suka koma su suna ganin annabin Allah ashiri abbatacce su an ƙwarai don shaidan a gare su. Wa wada'al ibadata fi ghairi mawdi'iha, su da ka ɗora bauta ba inda ta dace ba, su kai ma wani Allah bauta. Itace da suka ɗauka, ka sassaƙo ice a dawa, ka yi mai hanci da baki da ƙafafu, ka aje, ka durƙusa ka gaisai. Wai baka zan wawa ba, ba ka gane kai kana cikin wuta ba, wai wani wanda kake bar wannan abu shi kanka ganowa. Fa abu da man la yanbaghi anhu shay'an, suna bauta wanda bai da cancanta abota mai komi ba, min ashjarin ahjar, suna bautar gumaka ne da wanda baya yi masa komi, me yake yawa. Wa ayyi kadhabi ablagu min kadhabi man nasabata hadhihi al-umur, wani ƙarya ta ƙarya kamar mai jingina waɗanga abubuwa ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah ta'ala. Ka kwashi ƙarya ka azamu Allah, ka riƙa wani Allah kana bauta tai. Qala ya qaumi laysa bi safahatu.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Annabi Nuhu alaihi salam yake ƙwace su ga abin da suke gaya mishi. Bauta da ba a ganin ta ga jiki ne ba, kai da ganin wawa ka san wawa ne, ba sai an gaya ma wawa na ba, kuma ko shi bai gane wawa na. Allah ya sa mu gane. Qala ya ce ya qaumi, ya ku ƴan uwata, jama'ata, laysa bi safahatin, da gani na ban da wuta.
Babu ita ga jikina, babu ita ga maganata. Amma abin da nake son in gaya muku, ƙarya ita ba ko rasulun min rabbil alamin, ni manzo nake daga ubangijin talikai. Ku yi imani, ku yarda, ku huta, ku zauna lahiya. In kun iya za ku ga abin da ku gani. Qala ya qaumi laysa bi safahatun bi wajhin min alwujuhi, ta kowace fuska banda alama wuta ga tahiyata da maganata da zance na da ayyukana, ba su ba alamar wuta. Annabin Allah, Allah ta'ala ya sa mu gane. Bal huwa rasulun murshidin rashid, shi manzo na mai shirya suwa kuma shirye. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, ubangijin talakan Allah shi ya aiko ni zuwa ga manzanci, in kire ku zuwa ga wata Allah, ilaiku zuwa gare ku, uballighukum risalata rabbi. Haka ne, ina ida saƙon Ubangiji na zuwa gare ku, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha nake amintacce gare ku. Fal jawabu alaikum an tattaku, abin da asa kawai ku bi Allah, ku tsoronsa. Zalika bil qabul, ku karɓi abin da ya zo da shi, wan qiyadu ku jayu, wa da'ata rabbul ibadi, ku yi da'a ga ubangijin bayi. Allah ya ce:
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Annabi Hudu alaihi salam yake ƙara walwale musu bazare da abawa game da maganar da take magana na wuta da ƙaranci. Ya tabbata musu shi dai manzon Allah ne, kuma ya zo yi musu nasiha. Sai ta meye ne mamaki cewa Allah ya kuni manzon Allah za gare ku? Ku tuna damar da Allah ya ba ku je ba ku ne a duniyar nan ba. Ku tuna damar da a gare ku da ba ku da ita. Ku tuna ƙarfin da Allah ya ba ku, waɗanda ba halittun da suka wasu ba su da wannan ƙira halitta. Wannan ni'ima ina tuna muku ta, ku gode ma Allah. Allah ka shirya da mu. Ashe kullum bawa in Allah ya baka ni'ima, a kuɗa ma ni'imar da Allah ya ma, kai godiya ga Allah, ka gode ma Allah, sai Allah ya dawo da wannan ni'imar. Annabi Nuhu Hudu alaihi salam ya ce wa awa ajibtum, kuna mamaki ne, an ja'akum zikru min rabbikum, dan wa'azi da gargaɗi ya zo muku daga mutum dan uwanku, daga Ubangijinku, ala rajulin minku, a mutum dan uwanku aka ba wannan sako ya gaya muku cewa ku bauta ma Allah, li yunzirukum, da mu gargaɗi. Wazkuru iz ja'alakum khulafa, ya ku jama'a ta, ku tuna sanda Allah ya saku halifar ƙasa, da ba ku duniya, waɗansu ke wannan duniya suna rayuwa, suka taɓa Allah, suka taɓa annabawan Allah, suka karanta da annabawan Allah. Allah ya share su, ya kawo ku yau adawa, ku adda duniya, kuna takama ku adda ga ƙarfi Allah ya ba ku. Wannan damar da Allah ya ba ku, ku tuna fa da ba ku ne ba, min ba'a da qaumi Nuhin. Ku tuna an yi jama'a mutanen Nuhu sun wuce, ina suke? An share su gaba ɗai. Bayan Allah ya kawo ku a duniya, wa zadakum fil khalqi basta, Allah ya ƙara muku halitta ciki da halitta, ku ya ƙara muku wani ƙarfin jiki. Ba samu da zai guda ga yani kai in ka zo ga wanga ɗaki cewa kai ina za ka kwana, shi ba samu da ɗakin ga masallacin ga ya mai kaɗan, in ya miƙe bai miƙe ƙahu ne, kuma mutum guda na. Allah ka sauƙa. Allah ya muku komi, ku tuna wannan. Wasu kuru ala Allah, ku tuna baiwoyi da ni'imomin da Allah ya zuwa gare ku. Allah ya ba ku wannan ni'ima ne ku ci, ku sha, ku yi amfani da suwa, la'allakum tuflihun, don ku samu rabo da suwa. In koyi godiyar Allah ga ni'imar da Allah ya ba ku dahir, za ku samu babban rabo a wajen Allah. Duk abin da Allah ya baka duniya na ni'ima ba ta da ƙyashi a wajen Allah cewa to ai na baka ɗazu ko duniya ai na ma, a'a, lahira in ka bi Allah zai kuma baka. Abu kuma kasudi, yi amfani da wannan ni'imar ka gode ma Allah. Awa ajibtum an ja'akum zikru min rabbikum, E mamaki kuke an zo muku da wa'azi daga mutum ɗan uwanku daga Allah, ala rajulin minkum liyunzirukum, kaifa ta'ajibuna? Menene abu mamaki min amri, na wannan al'amari? La ya ta'ajjabu min wanda bai kamata a yi mamaki da shi ba. Wa huwa anna Allah arsala ilaykum, Allah ya aiko gare ku rajulan, mutum, minkum, daga cikin ku, ta'arifuna amrahu, kun san lamarin rayuwarsa, ba bako ba ne, bale a ce dama mu ba mu san rayuwarka ba. Yazkurukum bima fihi min masalihikum, ya nemi muku gargaɗi ne da ja hankalinku ga abin da a maslaha. Wa yuhassikum, yana zaburar da ku, ala ma fihi naf'in lakum, ga abin da ke amfanin ku. Fata'ajabtum min zalika ta'ajjubul munkirin, kuna mamaki aka kuma mu irin mamaki mai ki. Wazkuru id ja'alakum khulafa, ku tuna yadda Allah ya sa ku masu halifanci ƙasa, min ba'di qaumi Nuhin. Hamadu rabbakum, ku yi godiya ga Ubangijinku da wannan damar da Allah ya baku, shukuru, ku gode ma Allah. Id makkana lakum fil ardi, ta yadda Allah ya baku dama a ƙasa yau ku ne da ita. Wa ja'alakum takhlifuna umam halik, ya sanya ku ne kuka gadi al'umma suka halaka, waɗansu sun ƙatar da manzanni sun halaka, ya ku ne a duniya. Alladhina kazzabu rusula, wasu al'umma suka karda manzanni an halaka su. Fa halakahumullahu, Allah ya halakar da waɗannan al'ummomi, wa baqakum, sai Allah ya bar ku. To hobarin da Allah ya muku ba banza ba ne, li yanzura kaifa ta'malu, don shiga mi za ku aikata ku. Wa hadaru an yattaqimu ala takdhibikum, ala takdhibi, ku ji tsoron ka Allah ya muku uquba akan kata da kuke yi, kama aqamu, kamar yadda aka tsaye sai ta wannan uquba ga wasunku. Fa yusibukum ma asabahum, duk abin da ya shahi na jiya da suka taɓa manzannin Allah yana iya faɗa ku a yau. Wazkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, allati khassakum biha, wanda ku dai Allah ya ba wannan ni'ima a cikin duniya. Wa hiya, ita ce an zadakum fil khalqi basda, Allah ya ba ku ƙarfin da babu mai ƙarfin irin ku halitta. Ba a taɓa wata halitta ba mai ƙarfi a duniya irin ku, inda mutum na min quwwati wal kibri, ga ƙarfi ga girman jiki a jisamin jikin kuna, wa shiddatul badash, ga ƙarfin riƙo. Ba samu da guda ya tara ku daga ya gari ga hannu guda. Wazkuru ala Allah, ku tuna da ni'imomin da Allah ku, ni'imatul wasi'a, ni'imar da Allah ya muku yalwantatta, wa ayadikum mutakarrara, kuma ya karfar da ku da ni'imomi ne maimaita, wannan ta daga wannan ta zo. La'allakum, cewa in ku gode ma waɗannan ni'imar kuka yi amfani da isuwa, ana tsammanin idza zakartumuha, in kun tuna da ni'imar da Allah ya yi muku, bi shukriha, da godiya da ita, wa ada'i haqqaha, kuka ba da haƙƙinta yadda Allah ka so da wannan ni'ima kuka aikata ta, tuflihun, za ku samu barabu a wajen Allah, tafusuna bil madalub, za ku ribanta da abin da ake nema, ita ce aljanna. Allah ka ba mu ita. Wa tanjuna min al hurub, za ku tsira ga duk abin da aka tsoro, shine wuta. Allah ya kare mu. Wa wa'azahum wa zakarahum, Annabi Hudu yayi wa'azi, ya tunatar da yan uwa ne, wa amarahum bit tauhid, ya umarce su da tauhidi, wa zakara lahum wasfun nafsahu, ya ambata musu siffar kai ne, wa annahu nasihun amin, cewa shi ya zo ne mai nasiha amintacce daga Allah. Wa hadharahum, kuma ya tsotar su, bi an ya'khadha Allah, kada Allah ya kama su, kama akhadha min qablihim, kamar yadda ya kama na gaban su. Wa zakarahum ni'mallahi alaihim, kuma ya tuna musu ni'imar da Allah ya kansu, wa irda wa idrarin arzaqi, da bungurin arzuka da yake yi, ilaihim, zuwa gare su. Falam yunqadu, ba su da rabo, ba su karɓa ba, ba su miƙa wuya ba, wasu ja ba su karɓi kiran Annabi Hudu alaihi salam ba. Allah ya ce:
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kisa mana kaɗan daga cikin kisa Annabi Hudu alaihi salam, irin gwagwarmayar da jama'a ta yi. Ko waɗannan ayoyi ɗaya da aka gaya mana a cikin wannan sura, Annabi Hudu ya gaya mutane ne, ya kamata ga mai rabo ya gane cewa aiki ga da gaske aka kuma annabin Allah ne.
Amma rashin rabo duka Allah ya kita mana kaɗan daga ciki. Ya ba da kisa Hudu wurare daban-daban. Kuma Allah yana ba da kisa ne a hammul yaka ambata don baya su zama wa'azi gare su. Ba dukkan abin da ya gudana ba a tsawon rayuwa kowane, amma Allah ya sa duk waɗannan gargaɗin Annabi Hudu ga ansa suka bashi. Ka ji wata sabuwa. Wai yanzu kai Hudu kana ganin mu bar gadon gidan mu bi ka? Ka san wannan aka kasai. Wato ni yanzu in ni yadda ni kaza, to na da wata ce na. Wai in an ga ce ma wani ya riƙa sunna, sai ce to kenan in yadda ya riƙa sunna, kenan ya da uba ne da ka ɗariƙa bata ce na. A to in bata ce na sai ka yadda ne. Yadda ka tana tasiri ne ga shirya da shi ko gara da shi? Duk mutumin da a shiryayye ko baka yadda ba shiryayye da a wajen Allah. Mutumin da ya bace fa ba sai ka yadda ba. Qalu suka ce aji'tana, yanzu kai Hudu ka zo ne kana niyyar lina'budallaha wahdahu, yanzu Allah ɗaya za mu bauta ma guda, ga alloli birji gaban mu mu aji. Kuma yanzu dan maganar ka, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna bauta a kai ne. Yanzu kai kana ganin haka ya dace mu riƙe ka mu bar uwayenmu? Kai har shi ka gani ya dace? Ya ka gani yanzu za mu yi mu riƙa ka mu bar abin da uwayenmu ka ne. Ba ka ce za a muna azaba ban ba in ba bi ba, ka ce wai za a muna da an ka mutanen farko na Hudu. Fa atina bima ta'iduna, duk abin da an kai mana alƙawali na azaba ce a kawo mana shi, in kunta min sadiqin, in gaskiya haka yi, a kawo azaba magani. Ka ji kahiran gaskiya. Kai yanzu kahiri yanzu mari guda aka yi mai kama cewa tuba. Shi da Allah, annabin Allah yaka magana, yake goya ma ga magana, a kawo musu azaba wai sun shirya mata. Allah ka shirya mana, ka shirya da mu. Qalu muta'ajjibina min da'awatihi, suna mamakin da'awar Annabi Hudu alaihi salamu, wa mukhbirina lahu annahum min mahalin an yuti'uhu. Suna gaya mu Annabi Hudu maganar da'a ha abu na korare, su yi mai da'a su bi shi, to kada ma ya sare ne har abada ba su ba biya tai. Suka ce aji'tana, yanzu Hudu ka zo mana lina'budallaha, mu zan bautar Allah wahdahu shi kaɗai, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da muka gada ga iyayenmu. Fa qabaha Allah, mallaci Allah ya muna na waɗanga mutane. Ja'alu amral lazi huwa awjabal wajibi, suka sanya al'amarin da shine mafi wajabcin wajibai. Biyar Allah da bautar Allah ba shine abu ba. Shi da wajabci wa akmalul umuri min al umur, duk wani al'amarin duniya mafi kammala ta biyar Allah da bautar Allah. Allati yu'ariduna biha ma wajadu alaihi aba'u, wai da wannan abin suka gittawa ga abin suka gada ga iyayensu, su shamakin su ba su iya barin abin suka gada da iyayensu. Faqaddamu ma alaihim aba'u dalun, suka gabatar da abin da uwayensu suke akai ne na bata, waɗanda a cikin bata min mushriki da shirka, wal ibadatu awsan, bautar gumaka, ala ma da'at ilaihi rusulu, bisa ga abin da annabawa kiransu akai na manzannin Allah, min tauhidillahi wahdahu, na ɗayanta Allah shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa kazzabu nabiyahum, suka ƙaryatar da annabin Allah. Wa qalu, suka ce ma annabin Allah, Annabi Hudu, fa atina bima ta'iduna, ba ka ce za a halaka mu ba in ba mu bi da'a ba, to abin da an ka tana da aka mana shi, in kuntum min sadiqina. Wa haza istiftahu minhum ala anfusihim, wannan sun buɗa maka wani irin ƙofar bala'i ta da kansu. Ka ce Allah ya kawo mu azaba, ka san rashin hankali ya kai rashin hankali. Abin da ya kamata ga mai hankali, abin da ka kira mu akai ne, in mu a gaskiya na Allah ya sa mu gane, kuma mu gane ba. Shi aiki hankali. Ko zuwa ga wani rikitacce, wai in Izala gaskiya ta, Allah shi daka daka da shi, Allah shi miti miti, a hankali ne. Mu abin da muka cewa da Izala da ɗariƙar, duk wanda akan gaskiya, Allah ya ganar da al'umma su dawo su bi shi. Duk wanda akan ɓata da damfara, Allah ya rushe da'awa ta. In aka yi faɗan dama aka halaka ka, ka ta cikin halaka mi aka yi. Amma in an gaskiya ta, Allah shi aza mu inda gaskiya take. Ba jayayya na ba, mu da gaskiya, mu da gaskiya, mai gaskiyar Wanda bi manzon Allah, kowa shi shine mai gaskiyar. Don haka da mu da su, kowa akan gaskiya, Allah ya karfar da shi, ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya ba shi nasara. Wanda akan ɓata, Allah ya rusu da'awa tai, shi tarwatsa ta, shi ganar da al'umma shi ba mai gaskiya ba ne. Amma ka ce Allah ya kawo bala'i, kayi aikin mutanen Hudu. Ka ji mutanen Hudu su ce suka kawo musu azabar. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Da suka yi wannan magana, Annabi Hudu alaihi salam ita to kun ambata abin da kuka ambata, yanzu kam an kai gaya, abin da kuka faɗa wallahi zai faru. Amma da ni da ku kowa sa ido, za a gani ƙarshen al'amarin maƙaryaci. Ba kun ce in ƙarya gaskiya ne bai Allah ya kawo muku azabar, to za ta ku faru, amma a sa ido. Qala lahum Hudu alaihi salam, Annabi Hudu ya ce: qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Fushi da taɓewa da halaka ya tabbata ya ku gare ku daga Ubangijinku.
Na'am.
Labudda min wuqu'ihi, ba makawa sai wannan bala'in ya faru gare ku. Fa innahu qad inqadat asbabuhu, kun kulla dukkan dalilan da ka kawo muku wannan bala'i. Wa hana waqtul halak, kuma lokacin halakar yayi, shi yasa kuka hudo wannan magana. Atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum. Yanzu in gaya muku abi Allah, ku kama kamo sunaye wai ga Lata, ga Uzza, ga Shehi, ga Gausi, ga waye. Dukkan waɗannan laƙubban babu inda Allah ya ce a yi su, ku kuka ƙirƙiro su. Ba inda Allah ya ce ka bi gausi, ko ka gausi a Qur'ani kai Allah ramma. Fattabi'u gaus. Ka ji shi? Fattabi'u rasulullah Allah ce. Ba wannan da sunaye laƙubba gausi, wane ne, ga suna sunan laƙubba ko abin nan, akwai sunayensu ga sunan kala-kala. Na manta sunayen da suka bi laƙubba ɗin. Ya muridi ai ƙaramin halitta na. Akwai wanda aka ce ma mai bada shi gausu, shi kusan ƙoli na gare su. Akwai kudubi, akwai wane ne, har zuwa can. To wayannan duka ƙarshe ƙarshe ne. Ku ne kuka ɗa muku su suna. Ma anzalallahu biha min sultan. Ba inda Allah saukar da wahayi ya ce ga gausi a bishi. Kaifa tujadiluna ala umur, ta yaya za ku jayayya ga al'amarin la haqiqata laha, babu haƙiƙani gare su. Kwashe-kwashe na ɗaya kawai.
Na'am.
Da tatsuniya da labarai da na ga haka ya dace. Ala asnamin sammaytumuha aliha, ga wayannan abu ne ku riƙa abin bauta, ku ne ku saka musu wannan suna. Wa hiya la shay'un min ilahiyyati fiha, ba su da wani cancanta na zama Allah, ba su bayarwa, ba su kashewa, ba su halittawa, ba su azurtawa. Wala mithqala zarratin, ko misali za su iya komai. Ma anzalallahu biha min sultan, ba inda Allah suka da wani wahayi da cewa a bi waɗannan abu da kuka ce. Fa innaha law kana sahiha, da riƙon su daidai ne, la anzalallahu biha sultanan, da mun ga hujja daga Allah. Allah ya gaya muku, fa idza ja'at tijani fattabi'uhu, wa idza ja'a Ibrahim ya kaulaha fattabi'uhu. Ka ji shi a Qur'ani? Abinda Allah ya ce mana ɗaya kai manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya ce ma in tadi'uhu tahtadu, mutum guda an ka faɗi, in kun bi manzon Allah kun shirya. Allah ta'ala ya samu gane. Amma kai ka aje wai haƙiƙa ne, ka kama kwashe-kwashe kana da rangama-rangama, wallahi akwai ka da kasada da shiga haɗari. Allah ka kare mu. Ja Ka rasa babu littafi sai ka kai da kama kama. Ka ji ana ba da falala an ce na littafi. To baka yarda annabi ba? Wai shi idan annabi ya kai ga kwanan annabi na katu kullun sa sunan annabi. Amma hujja inda Allah ya ce ayi kaza ita ce hujja. Ba wai kawai ai ta ba da ramu ma babu dalili. Ko shedan sai ya gaya mutane abin da yake akwai amfani gare. Sai dai an ta lara ya kauce maka ya ce maka wallahi shi ba shi ke kare ba. Allah ka kare mu. Ma yadullu alaiha, abin da ke nuni wannan abin hujja ta daga Allah. Wa min sultani ma la yakhfa anhu. Shi daga cikin abin da dalili Allah ya kawo mun abin da ma ba komai ba ya ce mai, amma ga hujjar yi ne. Yanzu in za ka shiga toilet, za ka je ka rage, amma annabi ya ce in za ka shiga ka kafa da ka shiga da kafa hagu, kuma an ka baka zikirin da za ka ambata shiga. In za ka fitowa ka ambata da kafar fito da kafar dama, kuma aka baka zikirin da za ka ambata a baccinka in za ka yi. A musulunci ya shiga da kai ga yadda za ka yi bacci da siffar yadda za ka kwantawa da kalamun da za ka faɗa in za ka bacci. Jima'i da matarka akwai yadda za ka yi ne da kalamun da za ka faɗi. Amma musulunci ya manta ayyuka ga sanan da aka ba da gahara a kansu, babu inda Allah ya ce ma ga inda Allah ya ce ayi, sai kama kama. Ko kuma ka rudu wai ai an ce ma an ce. Duk wanda ya ce in ba manzon Allah na ba, wallahi haɗari da ka biya biya ta gaskiya ta dahir manzon Allah. Wanda dukkan riƙa in ba manzon Allah ba, kasada ne, haɗari ne kaka ciki ne. Billahi lazi kana hawan gada na ka saki hannu kai taɓi cikin ruwa, in ka haɗu ko wala sai halaka. Allah ka sauka mana, Allah ka shirya da mu. Wali hadha fanzuru, annabi Ibrahim, annabi Hud yake ce ku saurara ma ya qaw bikum, zai fara gare ku min iqabi da uquba allazi wa'atakum bi, wanda aka yi muku alƙawari mi zai faru. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma zan daku in ga da ni mi a ƙarshen al'amarin ku. Wa farraqa bainal muntazirina, aka sa bambanci tsakanin mahajira na gaske waɗanga guda biyu. Su waɗanga za su jira mi zai faru gare su, su ko waɗancan masu imani suna su jira su ga mi za a faruwa ga waɗanda suka taɓa Allah. Intizaru man yakhsha wuqu'ul idab, akwai sauraron waɗanda ka sauraron suna jin tsoron azaba za ta auku. Wa man yarju min Allah nasara wa sawab, da waɗanda ke fata samun taimakon Allah da sakamako ya Allah. Wali hadha fataha Allah bayna fariqaini, don haka da Allah zai kawo halaka sai ya raba tsakanin ɓangaren guda biyu, tsakanin yan kasada waɗanda ka biye shaidan da mabiyan annabawa. Sai Allah ce fa anjaynahu. Lokaci yayi, ga abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakuri Allah shi gafarta muna, bukatu bukara da manya Allah shi biya muna, a mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu, Allah muna da bukatuwa a wajenka, babu mai biyan buƙatar nan Allah sai ka, Allah ka biya mana. Allah ka san damuwa kowa daga cikin mu, wannan taro namu Allah kowa ta damuwa, Allah ba mu iya damuwa ga bayu sai kai, Allah ka yaye mana damuwar mu. Allah a wannan ƙasa muna damuwa ta gaba ɗaya, Allah ka san damuwar mu shugabanci na gari. Allah shugaba na gari duk da za a samu ne a ƙasar nan Allah ya kawo mana shiya wanda zai hitar da mu cikin wahalhalun da muke cikin su da bala'ukan da muke ciki na rashin tsaro da rashin tsadar rayuwa da rashin tsaro da rashin jinƙai, babu ruwa, babu wuta, babu ta yi mana yawa Najeriya. Allah ka kawo mana agaji wanda ka kula da lahiyar mu, shi kula da ilimin mu, shi kula da tsaron mu, shi kula da tattalin arzikin mu, shi kula da al'ummar ƙasa da kishin ƙasa da taimaka ma al'ummar ƙasa da kawo sauƙi ga 'yan ƙasa. Allah ya kawo mana shiya. Allah wannan da zaɓe zami Allah ka riƙa hannunmu, ko muna so ko ba musu, Allah ka ci mu ga nagari. Allah abin da ya bayyana gare mu gwamnati shugaban ƙasa kada a samu Allah bai da alheri. Allah ya karya mana shiya, Allah ya karya mana duk tanadin da ya Allah ka rusa shi, duk shirin da ya Allah ka wargaza shi. Matanmu da ahirgitacci in an torin zaɓe a ba su turmin a tafa da hansa su rigice, Allah ka turo mana suwa, Allah ya sa su gane abin da aka nufi. Amma kowa ya ta gani a gidan mijinta, ana cin dussa, ana cin kanzo, ana cin gahi na iri-iri, ke gani ke ji a cikin ki, ko wacce ta dawo kake yadda turmin ta fa wallahi an baki taliya ki zaba sai ki ji tunanin shekara 4. Allah ya kawo mana mafita daga gare ka ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu maza da mata, ka gyara mana halayen su, ka sanya musu rayuwar su albarka ta mu gaba ɗaya. Allah ka shirya da mu akan tafarkin kan sunan manzon ka sallallahu alaihi wa sallam.
A wannan ƙasa Allah ka kawo mana agaji mu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Abdullahi Bala, Allah ka yaye mai damuwarsa, ka gafarta ba lahiya, ka sa ya zama musu kafara shiga da ka jarabe ita. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.